Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Bakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. A yau insha Allah rabbi za ku ji mu daga ci gaba daga inda muka tsaya akan matsaloli da larurori da cututtuka da suke damun al'umma. To insha Allah rabbi, mun faɗa muku daman manhajin wannan tasha ta Mai Godiya Online TV shine wayar da kai akan cututtuka da suke damun al'umma, da suke cututtukan ma'ana da ba za a iya fahimtar su ba, da ba za a iya gane su. Muka ce mun ɗauki salon wayar da kai da bisa alamomin kowace irin larura da za ta cutar da kai, to ga alamar ta, musamman abubuwan da ba a iya gani, musamman matsaloli na junnu, sihiru ko maita da sauransu. To a yau insha Allahu rabbi akan abin da muke son mu ƙara wayar da kai, in ba ku manta ba, ci gaba ne daga inda muka tsaya akan matsalolin junnu. In ba ku manta ba, a baya mun yo bayanai cewa yadda za a yi ka fahimci shin kana da junnu ko kuma wani irin junnu ke tattare da kai. So alhamdulillah, mun yi maganan guri guda uku da junnu ke zama a jikin mutum kuma su cutar da shi. Akwai kai, akwai ƙirji, akwai mara. Wanda muka ce na kai shine wanda suke zama a kai suke sanya ciwon kai mai tsanani, ko kuma a ji kai kamar zai fashe, a dinga cin ko da yaushe hajijiya da duk wasu alamomi. Ƙirji kuma su dinga sa wasuwasi ko da yaushe, mutum ya dinga jin wasuwasi a jikin shi, zuciyarsa ya ji tana zafi, ya ji shi kamar mai olsa ba olsa ba ne, ya ji kamar ana mai magana da sauransu. Wanda yake suke zama a ƙirji har suke haifar da rashin haihuwa, su sanya da an kwanta sai a dinga ganin gashi na ana saduwa, wanda ake kiransu mafi aksari junnul ashik. Su suka fi aiwatar da irin waɗannan alamomin, mutum ya ga cewa gashi nan kamar yana saduwa da dukkanin wasu cututtuka da suke haifarwa. To alhamdulillah, abin da muke so yau mu yi ƙarin haske a kai, akwai junnul ƙariniyat, mafi aksari suna zama a ƙirji ne, wanda suke sanya ƙarini kenan da wasuwasi, mutum ya ji kamar zai mutu. Gashi nan typical ya zamto mahaukaci, amma a cikin riga ba za ku gane ba, domin yakan taɓa ƙwaƙwalwa, saboda ba daidaito tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya, abinda zuciya ke raya daban, abinda ƙwaƙwalwa ke tunani daban. To mafi aksari junnun da suke zama, alamomin shi shine wasuwasi mai ƙarfi, mutum ya ta yin abu kaman ana fisgan shi da shi da zuciyarsa, wannan ta ce aikata kaza, abu sha ruwan shayi kaza, alwala ba ta yi ba, duka abubuwa ne na shedanu da sauran wannan jinnin. Idan mutum ya fahimci haka, to lallai wannan ya ji wannan alamomin, to yana sade da wannan karinin, shi ke sanya ya zauna a zuciyarsa ya dinga sanya wannan wasuwasin. To ana so mutum ya kasance mai yawan karatun Alkur'ani idan yana da wannan larurorin. Akwai magani, duk da wajen magance shi akwai wahala, domin sai an fahimci yadda ciwon yake da kuma musabbabin ciwon, an kau da shi tukunnan a bada magani a samu maganin shi. Mafi aksari suna samuwa daga dogon jinya. Idan mutum ya yi dogon jinya sosai, wanda kuma a ce akwai shedanu sun shiga lamuransa, to zai samu. Duk da akwai waɗanda suke samun wannan ciwo dalilan cutan damuwa, depression ko kuma anxiety, wannan matsalar su daban ne. Idan an bibiyi wannan channel na Mai Godiya Online TV, mun yo bayanan depression kan shi, ciwon damuwa, mun yo da bayanan anxiety, kosawa, da dukkanin ciwuwuka da suka shafi wanda za a fahimci shin cutar na asibiti ne ma ko ba na asibiti ne. To in Allah da ku ci gaba da bin wannan tasha ta Mai Godiya Online TV, za mu ta ƙoƙarin wayar da kai domin fahimtar abin da ke damun ku. Wayanda suke nesa ƙasashen duniya kuma mun sanadar musu da hanyoyi mafi sauƙi da za su karɓi magungunan su a hannunmu. Insha Allahu rabbi, duk inda kake a faɗin duniya za mu iya aika ma magani, kuma insha Allahu rabbi ya isa zuwa gare ka. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ku huta lafiya, sai kun ji mu a garo na gaba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.